Tofa a labari da zafi-zafinsa, Isra'ila ta yi barazanar sake kai waɗansu munanan hare-hare cikin gidan ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotanni yanzu-yanzu, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa akwai yiwuwar dawowa ɗaukan matakan soji masu tsauri a cikin gidan ƙasar Iran, matuƙar ƙasar Isra'ila ta fuskanci cewa akwai wata barazana da ke fitowa daga cikin gidan ƙasar ta Iran. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahotannin kai tsaye. Wannan gargaɗi yana zuwa ne yayin da rikici da kuma takun saƙa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe ke ci gaba da jan hankalin duniya. Zuwa yanzu, rahotanni sun nuna cewa jami'an ƙasar Isra'ila ka iya wa ɗaukan waɗansu sabbin matakai akan ƙasar Iran matuƙar al'amuran tsaro sai ƙara dagulewa ba a cimma wata matsaya wacce kamata ba. A ɓangare guda kuma, ƙasar Iran tana ƙara bayyana cewa za ta kare kanta da kuma ƙasarta daga dukkanin wata barazana daga ƙasashen waje. Masana harkokin tsaro dai na ganin irin waɗannan kalamai ka iya ƙara dagula zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashe ke ci gaba da kiraye-kirayen neman hanyoyin da za a rage yunƙurin tashin hankalin da ke yunƙurin ƙara dawowa a wannan lokaci. Zuwa yanzu dai, duniya na ci gaba da zuba idanu kan sabbin matakan da za su faru zuwa nan da lokuta masu zuwa a gaba, yayin da aka bayyana cewa dukkanin wani yunƙuri tsakanin ɓangarorin ka iya ƙara haifar da wani sabon rikici tsakanin waɗannan ƙasashe. So amma abin tambaya gare ka mai sauraro, kana ganin wannan gargaɗi ka iya tsayawa ne iya fatan baki kawai, ko kuma akwai yiwuwar ɓarkewar wani sabon rikici zuwa gaba? So amma cikin wasu sabbin rahotanni masu gaggawa, ƙasar Italy ta yi kira akan a hanzarta sakin dukkanin waɗansu 'yan ƙasarta wanda aka bayyana cewa an kama su a cikin wani babban jirgin agaji wanda ya nufi iyakokin zirin Gaza. Waɗansu sabbin rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin ƙasar Italy ta yi kira kan cewa a gaggauta sakin dukkanin wasu 'yan ƙasarta wanda aka bayyana cewa dakarun Isra'ila sun kame a baya-bayan nan akan wani jirgin agaji wanda ya nufi yankin Gaza akan ruwan ƙasa da ƙasa dab da iyakar Girka. An bayyana cewa wannan jirgi yana ɗauke da waɗansu masu fafutuka da kuma waɗansu kayayyakin agaji, yayin da aka bayyana cewa dakarun Isra'ila sun shiga tsakani gurin kame wannan jirgi saboda dalilai na tsaro. Wannan al'amari dai ya janyo babban muhawara, musamman ga ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama da kuma ƙungiyoyin agaji na duniya. A nata ɓangaren, ƙasar Italy ta bayyana cewa tana bibiyar wannan al'amari ta hanyoyin diflomasiya, sannan tana buƙatar a tabbatar da lafiyar dukkanin waɗanda ke tsare a cikin wannan jirgin asalin ƙasarta. A ɓangare guda, Isra'ila ta bayyana cewa dukkanin wani motsi zuwa yankin Gaza yana ƙarƙashin kulawar matakai masu tsauri daga jami'anta. A ɓangare guda, masana na gargaɗin cewa wannan lamari fa ka iya ƙara tsananta rikici tsakanin yankin Tarayyar Turai da kuma yankin Gabas Tsakiya, yayin da aka bayyana cewa takun saƙa da kuma rikici akan wannan al'amari na ci gaba da ƙara janyo hankula. Musamman kuma ganin yadda rikicin Gaza ke ƙara janyo martani da ƙasashe mabambanta. Tambaya a nan ita ce, shin kana ganin ƙasashen duniya da buƙatar su ƙara matsa lamba ganin cewa an buɗe iyakokin mashigar Gaza?